To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Syria, jama'a sun bazama kan tituna a lardin Idlib don neman ƙasashen duniya su hana gwamnati ƙaddamar da farmaki a can.
We never surrender, free Zakzaki kawai.
Dubban mabiya Shi'a kuma a Najeriya sun yi zanga-zanga a Abuja don kokawa da yadda hukumomi ke ci gaba da tsare jagoransu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, yau kwana 1000 kenan. Sashen Hausa na BBC ya bayyana sunan wadda ta lashe gasar rubutu ta mata zalla ko hikayata. An yi zanga-zanga a lardin Idlib na Siriya ta neman ƙasashen duniya su tsoma baki don hana gwamnati kai farmaki a yankin da ke hannun 'yan tawaye. Sojojin gwamnatin Siriyar suna ta tattaruwa a iyakokin Idlib ɗin tare da goyon bayan Iran da Rasha. Tun farko a yau kuma a taron kolin da suka yi a Tehran, ƙasashen biyu sun ce dole a ci gaba da yaƙi da ta'addanci. To amma Turkiyya ta nuna adawa don kada kwararen hula su faɗa cikin bala'i. Yanzu haka jama'a a Idlib ɗin suna ta kansu. Ga dai rahoton Ibrahim Mijin Yawa.
Mutum tara daga cikin iyalin Abu Ibrahim na rayuwa ne a ɗakuna biyu a wani gida da suke zaune tare da iyalai 60. Ga waɗanda ke adawa da Bashar al-Assad, Idlib shine yanki na ƙarshe da suke gudun hijira. Kuma yanzu garin da kuma gidansu Abu Ibrahim na fuskantar barazana.
Na damu da yarana kuma babu wajen da za su je. Yana da wahala ka gudu tare da yara idan ana lugudan wuta. An rufe Turkiyya da kuma wasu hanyoyin.
Har yanzu dai ba a soma yaƙin kwato Idlib ɗin ba, amma a Altamana zuwa kudanci an soma jin irin yanayin da za a shiga a nan gaba. Dubin dubatar dakarun gwamnati na shirin kota kwana tare da gwamman sojojin Rasha da kuma jiragen saman gwamnati. Al'ummar lardin dai sun ninka a yawa yayin da 'yan adawa da kuma mayaƙan Islama ke neman mafaka daga gwamnatin Siriya da ke kan hanyar yin nasara a yaƙin.
Mutane na tsoron makamai masu guba irin su chlorine ko sarin, amma da yardar Allah za mu shirya musu.
Wannan ita ce ƙungiyar 'yan tawaye ta Failaq al-Sham da ke alaka da gwamnatin Turkiyya.
A shirye muke mu kare yankinmu a kan gwamnatin Siriya da 'yan Rasha.
Yayin da mayaƙan Failaq ɗin ke kare garin, Rasha ta ce idanta na kan wasu 'yan tawayen da ke da alaka da Alka'ida waɗanda ke ikon kusan lardin baki ɗaya. Moscow dai ta yi alƙawarin murƙushe su. Amma yaƙin Siriya ba yaƙi ba ne kawai na sojoji, yaƙi ne kuma akan jama'a. Akwai mutum fiye da miliyan 2.5 da suke makale a wannan sansanin na Atma da ke iyakar Siriya da Turkiyya. Makomar yaƙi na ƙarshe a yaƙin basasar Siriya dai ga alamu ya kan kama tun ma kafin a soma shi. Ga 'yan tawayen Idlib dai mai yiwa tuni an samu nasara a kansu a yaƙin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ɗaruruwan 'yan Shi'a sun yi zanga-zangar lumana a Abuja yayin da a yau jagoransu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya cika kwanaki 1000 cicif a hannun jami'an tsaro tare da iyalansa. An dai kama malamin ne a birnin Zaria a 2015. Ana tuhumarsa da laifukan da suka shahi kisa da kuma tada zaune tsaye. Kuma yanzu haka batun yana gaban kotu inda za a ci gaba da yi mishi shari'a a watan Oktoba mai zuwa. To Isa Khalid ya je wurin muzaharar, ga kuma rahotonsa.
Halin yanzu ina tare da ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar ko muzaharar, Malam Abdullahi Muhammad. Ko za ka yi mun ƙarin bayani kan wannan zanga-zanga da kuke yi?
Eh, da yake yau kwana 1000 kenan malam yana tsare a hannun gwamnatin Najeriya. Kotu kuma ta ce a sake shi, ba su sake shi ba. Kwanan 1000 a hannunsu.
Kotu ta yanke hukunci ta ce a saki Malam Zakzaky, gwamnati ta ƙi sakan shi, gwamnati ta buge da cewa mutane tana ba shi kariya ne.
To amma me yasa kuke ci gaba da wannan zanga-zanga alhali an kai shi kotu, batun yana kotu, ba za ku jira a kammala shari'a ba?
Ai da farko dama akwai shari'ar da aka yi aka ce a sake shi, gwamnatin bata sake shi ba. To yanzu wa yake da tabbacin cewa za ta saka in ma an ce a saka? Saboda haka mu ba mu da wani kyakkyawan fata a gwamnatin Najeriya, illa iyaka mu fito mu nuna cewa ana zaluntar mu, kuma ba mu yarda da zalunci ba, kuma za mu taɓa yarda da zalunci.
A baya irin wannan zanga-zanga takan haifar da arangama tsakanin mabiya Shi'a da kuma jami'an tsaro, abin da ke haifar da hasarar rai da kuma jikkata. To amma wannan karan zanga-zangar na gudana lami lafiya cikin lumana, jami'an tsaron suna dai sa ido ne kawai. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yayin da ake ci gaba da zanga-zanga a birnin Basra na kudancin Iraki, babban malamin shi a ƙasar ya ɗora laihi akan gwamnati. Ayatollah Ali Al-Sistani ya yi kira a kafa sabuwar gwamnati. A yanzu haka dai 'yan siyasa a Iraƙin suna ta kai ruwa rana akan batun kafa gwamnati bayan zaɓe mai sarƙaƙiya. 'Yan sanda a Ethiopia sun ce binciken farko da suka gudanar ya nuna cewa babban injiniya mai kula da gina katafaren dam da ke janyo takaddama ya kashe kansa ne. A watan Yuli ne aka gano gawar Simegnew Bekele a cikin motarsa a birnin Addis Ababa. An yi ta jita-jita cewa hallaka shi aka yi. Wani na gaba-gaba a takarar shugabancin Brazil yana ci gaba da murmurewa a asibiti bayan an daɓa masa wuƙa a lokacin yaƙin neman zaɓen. Likitocin da ke kula da lahiyar Jair Bolsonaro mai tsatsauran ra'ayin 'yan mazan jiya sun ce ya zub da jinin da ya kai lita 2, to amma yana samun sauƙi. 'Yan sanda sun kama wani mutum da ake zargi da yin aika-aikar. To a yau ne sashen Hausa na BBC ya bayyana tauraruwar gasar rubutun ƙagaggun labarai ta mata, wato Hikayata ta bana. Wata malamin makarantar sakandare, Sahiya Jibril Abubakar, ita ce ta lashe gasar da labarinta mai suna 'Ya Mace. Jagora alƙalan gasar, Farfesa Ibrahim Malumfashi, ya yi wa Fauziya Kabir Tukur ƙarin bayani kan labarin da ya zo na farko.
Labarin da ya zo na ɗaya shine 'Ya Mace. Labari ne wanda ke bayani game da ainihin rayuwar 'ya mace wadda aka yi mata aure, sannan kuma matsaloli suka tunkare ta a gidan miji. Duk da tana cewa tana ƙoƙarin daga cewa ta samu zaman lafiya, shi mijin nata baya buƙatar ta, sannan mahaifinta kuma ya cika ta sake a sake ta ta dawo gida saboda abubuwa sun mai yawa a cikin gida. Daga baya dai aka sake ta ta dawo gida, mahaifinta ya kore ta. Sannan daga baya ta koma cikin gari ta samu inda za ta yi haya, tana yin ainihin kitso da kuma 'yan wanke-wanke, tana samun kuɗi. Mutanen unguwa suka ce ba sa zama da mata wadda ba ta da miji a ciki, saboda haka dole ta bar ainihin wannan unguwa tasu. To cikin irin wannan yanayin ne ta samu kanta, ta riƙa tunanin to me amfanin ta ma a cikin rayuwa. Mahaifinta ya watsar da ita, mijinta ya watsar da ita, al'ummar ta watsar da ita, to wurin wa za ta kai ƙara?
To me yasa kuka zaɓe shi?
Babban abin da ya sanya shi wannan labarin muka zaɓe shi saboda ainihin ya hau doro aƙalla guda bakwai na tsarin gasar da aka bayar. Dan wurin da ya samu matsala kawai shine wajen sauka. To wannan bai hana mu ɗauke shi a matsayin labarin ɗaya ba, saboda ya cancanci yabo ne tun daga buɗewar shi, tun daga ainihin hawan labarin da zuwa ƙololuwar. To saukar ne kawai bata yi ba, shi ma ɗin wani dabara ne na me na irin marubuta.
To labarin da ya zo na biyu shine Sunan Mu Ɗaya, labari na uku kuma shine Zaina. Idan kuna son ƙarin bayani akan waɗannan labaran sai ku je shahinmu na intanet bbc.com/hausa. To a ɓangaren wasanni kuma, kocin Italiya Roberto Mancini yana karawarsa ta farko yayin da ƙasa ke fafatawa yanzu haka a Poland da Poland a gasar ƙasashe ta UEFA Nations League. Kawo yanzu Poland na da ci 1, Italiya kuma na da nema. Yanzu hakan kuma Rasha na karawa da Turkiya. A halin da ake ciki Rasha ta ci ƙwallaye biyu, Turkiya kuma tana da ɗaya. Dan wasan Manchester City Leroy Sane ya bar otal ɗin tawagar 'yan wasan Jamus kuma ba zai taka leda barin Lahadi a wasan sada zumuntar da Jamus ɗin za ta yi da Peru. A saƙon Twitter, Jamus ta ce bayan ya tattauna da babban kociya, Leroy Sane ya bar otal ɗin saboda wasu dalilai na ƙashin kansa. Ta fagen tennis kuma, Rafael Nadal da Novak Djokovic kowannensu zai so ya yi nasara a daren yau a zagayen kusa da na ƙarshe na gasar US Open, yayin da suke neman karawa a karo na 53. Babu 'yan wasan da suka kara da juna sau da yawa haka a zamanin Open ya mutanen biyu.
Mai yiwuwa su yi karawa ƙarshe a karo na huɗu kenan a New York. Za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.